الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu tarin albarka, muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya wanda a cikin ni'imar sana ya haɗa mu a cikin wannan masallaci na Alfurqan wanda yake bakin aren domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta Asabar dare na Lahadi, wanda ya daidai da 2 da watan 7 shekara ta 2022. A haka zalika ya yi daidai da 3 da watan 12 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443. A kuma muna nan a cikin suratul Baqara, muna aya ta 102, kuma mun fara tattaunawa saman kan wannan aya mai girma. A wancan darussan da suka gabata, darasi na baya kenan na sati da ya gabata, mun tattauna matsaloli wanda suke da alaƙa da sihiri, musamman a cikin wannan tafsiri na Aljami li Ahkamil Qur'an na Abu Abdullahi Al-Qurtubi. A mun fara tattaunawa, mun taɓi matsaloli kamar kusan matsala takwas. Mun fara da Allah ce wattaba'u, su Yahudawa sun bi ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, abinda shaiɗannu suke gayi game da cewa Annabi Sulaiman ya mulki mutane da aljanu ta hanyar sihiri. Mu ambaci cewa Imam Sa'idi a cikin tafsirinsa Tafsir Karimur Rahman yake cewa abin da ya kai Yahudawa su ambaci haka shine bayan sun yi watsi da littafin Allah a bayan bayansu, to kuma duk wanda yake gaskiya to dole zai bi bata. Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman, Annabi Sulaiman bai kafirta ba ta yin sihiri, walakin na shayatin kafaru, sai dai shedannu ne su suka kafirta, saboda yu'allimuna nasu sihira, suna koya mutane sihiri. Mu ambaci kan cewa yin sihiri kafurci ne, kuma duk wanda yake alaka da sihiri to shi ma ya bi hanyar wannan kafurcin. Sannan mu ambaci irin hukuncin da ya kamata a yi ma wanda yake sihiri, musamman malamai na ganin cewa mahi yawa cewa ana kashe mai sihiri ne. Wasu kuma musamman mazhabar Shafi'iyya suna ga ba za a kashe shi ba sai dai da sihirin shi iya kashe wani. Allah ya ci gaba da cewa wa ma unzila alal malakaini bi Babil Harut wa Marut, sannan kuma ba aiko ba a garin Babil mala'iku guda biyu, Haruta da Marut. Mu ambaci cewa waɗannan wasu malamai na ganin cewa wasu mala'iku ne, yayin da wasu malamai musamman Ibn Abza suna ganin cewa waɗannan masu mulki ne guda biyu, shine Annabi Dawud da kuma ɗan ɗansa Annabi Suleiman, duka ba su sanar da mutane sihiri ba. Wannan gari na Babil kuma malamai sun ƙari juna ilimi a kai inda yake, wasu sun ce yana a Iraki, wasu sun ce yana a Basra, wasu kuma sun ambaci wani haka, duka mun tattauna a kan shi. Allah ya ce wa ma yu'allimani min ahadin, sannan waɗannan mutanen ko mala'ikun ba za su sanar da kowa sihiri ba hatta ya kula, har sai sun ce mishi inna ma nahanu, sani dai mu fitnatun, fitina ta, dan haka fala takfur, daka kafirta. Suna sanar da mutane akan cewa yin sihiri kafirci ne. Fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Daga cikin abin da suke koya mutane na sihiri shine abin da ake raba mata da mijinta. Mu ambaci hikimar da ta sa aka ambaci wannan gaba ta cewa irin misalin da aka kawo shine na raba mata da mijinta, saboda irin alaƙar da take da kwai mai girma tsakanin mace da mijinta. Wannan gaba a nan muka tsaya. Allah madaukakin sarki ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Kuma ba su kasance ba suna cutarwa da wannan sihirin nasu ɗai sai dai da izinin Allah. Wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Allah ya ce suna karanta abun da bai amfanin su da komi sai dai cutar da su ne yake yi. Allah ya ce wala qad alimu, haƙiƙan sun sani, laman ishtarahu, duk wanda ya riƙe sihiri yana yi, to malahu fil akhirati min khalaq, baya da komi a lahira na lada, babu wani abun da yake zai samu na lada a lahira.
Wala bi'sa ma sharu bihi anfusahum, Allah ya ce cir da abun da suka sayi makanin su shi na masibu, law kanu ya'lamuna, da sun san abun da yake gaskiya da ba za su yi riko da sihiri ba. A wannan gaba da muka tashi akan ta, Allah ce wa ma hum bidarrina min ahadin. Har yanzu magana tana koma ne akan mala'ikun da aka ce su biyu, ko kuma waɗanda su ne aka ce masu mulkin guda biyu, ko kuma shedanun, ko kuma Yahudawa. Wa ma hum bidarrina bihi, ba za su iya cutar da kowa da sihiri ba illa bi iznillahi, sai da izinin Allah. Wannan gaba tana da ƙarfi sosai, saboda Abu Abdullahi al-Qurtubi a cikin tafsirinsa Al-Jami' li Ahkam al-Qur'an, kan dan shi Imam Tabari, wasu suna ganin cewa babu sihiri, wasu suna ganin cewa babu aljanu waɗanda suke iya shiga jikin mutum. Shi yasa Abu Abdullahi al-Qurtubi yake cewa duk wanda suke da irin wannan fahimta kamar suna ƙaryata wasu ayoyi ne daga cikin ayoyin Alƙur'ani wanda suke tabbatar da cewa akwai aljanu, kuma aljannun shaidanu suna iya shiga cikin jikin ɗan adam sannan ma su cutar da shi. Sannan kuma sihiri yana kama mutum mai da izinin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam an mai sihiri kuma ya kama sa. Nana Aisha an mata sihiri kuma ya kama ta, kamar yadda muke ga ana mutane sihiri kuma yana kama su. Wannan yake nuna cewa akwai haƙiƙanin sihiri kamar yadda Abu Abdullahi al-Qurtubi yake kawowa. Sannan kuma illa bi iznillah, sai da izinin Allah sihiri yake tasiri. Ko an so a maka sihiri ko an maka sihiri, matuƙar Allah bai so ba, to wannan sihirin ba zai kama ka ba. Matukar Allah bai so ba, Allah bai hukunta cewa sihirin zai kama ka ba, to ba zai kama ka ba. Aljannun ba za su shafe ka ba. Duk wani abu da kaga ya same ka, kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Wannan shine ya kamata kullum mutum ya riƙa sa a cikin kanshi cewa duk wani abu wanda ya kama ni, Allah ne ya ga dama ya kama ni, ba wani ne ya mini ba. Ana ije-ije, ana ture-ture, zai iya kama amma da izinin Allah. Duk wani abu da ya same ka, na farko ka sa cewa Allah ya kaddara cewa wannan abun dama sai ya same ka. Abu guda za ka yi a matsayinka na mumini, a matsayinka na musulmi, idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine ya kamata mutum ya ambata, shine ya kamata mutum ya yi. Sai mutum ya samu lada ta hankulin da ya yi akan wannan abun da ya same shi, sannan kuma ya samu sakamako mai kyau a wajen Allah. Amma da ka tuna cewa wani zai iya cutar da kai ko zai iya amfanar da kai, to mutum ya saki Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa ka sani da al'umma ga baki ɗaya za ta taru domin ta cutar da kai da wani abu, ba abun da za ta iya cutar da kai da shi sai abin da Allah dama ya hukunta cewa zai same ka. Da al'umma ga baki ɗaya za su taru akan cewa za mu iya amfanar da kai wani abu, wane yau sai ka yi kuɗi, to manzo Allah ya ce ba za ka samu wannan fa'ida ba, ba za ka samu wannan amfanin ba sai da izinin Allah. Kaga kenan duk wani abu wanda ya same ka in na alheri ne, to sai kai ma Allah godiya. Allah ce la in shakartum la azidannakum. Duk wani abu da ya same ka wanda kake ganin cewa cuta ne ko sihiri ne ko menene, to ka tabbatar da cewa bai same ka ba sai da izinin Allah. Sai ka yi haƙuri, sai ka nemi waraka wajen Allah ta hanyar magunguna wanda shari'a ta tabbatar da su, ta hanyar yin ruqya shar'iyya, ta hanyar zuwa wajen waɗanda shari'a ta hukunta a je wajen su domin neman magani, sai Allah ya warkar da kai da izininsa. Allah yake cewa wa ya ta'allamuna, su waɗannan Yahudawa, su waɗannan shedanun suna sanar da, suna koyar da ma yadurruhum, abin da yake cutar da su, wala yanfa'uhum, abin da ba zai iya amfanar da su komai ba. Imam al-Baghawi a cikin tafsirinsa Ma'alimut Tanzil yake cewa ashe wannan gaba tana nuna cewa babu wani abu na alheri a cikin sihiri. Mun ga giya, giya an ambaci wani amfani daga cikinta, sai kuma aka ce sharrinta dai yana da girma. Caca ma haka ko aka ce akwai wani ɗan amfani cikinta, amma kuma sharrinta yana da girma. Amma shi sihiri ga baki ɗaya babu alheri a cikin shi. Duk wani abu da aka koya in dai ta hanyar sihiri ne, to babu amfani cikin shi. Tun nan duniya za a zo lokacin da Allah zai warware sihirin, waɗanda duk suka yi sihirin za su tozarta, Za su walaƙanta, sannan kuma asirinsu zai tono. Duk yadda aka yi kai sihiri, ka tabbatar da ba zai dawwama ba, sai an zo lokacin da Allah zai nuna wannan abun. In dai ba kashe mutum ake ba, har kashe mutum ake a cikin sihiri. Allah ya tsare mu da 'yan sihiri da kuma masu yin sihiri. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa babu wasu surori waɗanda mutum zai karanta su tsaye shi da sihiri kamar mutum ya karanta mu'awwazatayn. Mutum ya karanta qul a'udhu birabbil falaq da kuma qul a'udhu birabbin nas da irin su ayatul kursi da irin su amanar rasul. Mutum ya riƙa karanta waɗanga abubuwa a kowane lokaci. Mutum ya riƙa karantawa lokacin da zai kwana, zai haɗa hannayen shi biyu ne. Mutum ya karanta qul huwallahu ahad guda uku, ya karanta qul a'udhu birabbil falaq uku, birabbin nas uku, ya shafa ga jikinsa. Idan ma bai iya, matar shi za ta iya mishi ta shafa mishi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ba su da lafiya, Nana Aisha take yi ta shafa musu. Ka kai gwaggo sai kai ƙoƙari, ko baka da lafiya kai makanka, dan babu wanda zai maka. To haka ita ma mace yayin da bata da lafiya, mijinta ma zai iya shafa mata. Haka yara ƙanana iyayensu za su iya musu, ko da jariri ne, duka ce jariri ne, tun da wannan jariran su ma ana iya a musu sihiri ya kama su, tun da kai an ma ya ƙi cinka, an ma uwa ya ƙi cinta, to bar a dawo da ɗiyanka. Wasu ta haka ake kuma su kuma ake samun su ta hanyar ɗiyansu. To shi ma dukkan ne bije game da ɗiyanka, ko da jarirai na, ka riƙe musu addu'o'i lokacin da za a kwana da kuma kowane lokaci. Akwai su a'udhu bi kalmatin lahi tamma min sharri ma khalaqa, mutum ana karanta so uku da sahi, so uku da yamma. Akwai a'udhu bi kalmatin lahi tamma allati la yajawizuhunna barrun wala fajir min sharri ma yunazzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha, min sharri ma zara'a fil ardi wa ma yakhruju minha, wa min sharri fitnil layli wan nahar, wa min sharri tawariqil layli wan nahar, illa tariqun yatruku bi khairin ya Rahman. Wannan fa da an karanta to shikenan, uku da sahi, uku da maraice, Allah zai kare ka da duk wani abu wanda yake sammu ko sihiri ko wani kandu ko ma menene, Allah zai kare ka. Allah ya kare mu gabaki ɗaya. Kenan kaga nan malamai suka ce babu wani amfani da ke da kwai cikin sihiri sai dai cutarwa. Allah ya ce wala qad alimu, haƙiƙan su sun sani, shedanu sun sani, Yahuda sun sani, duk masu sihiri sun sani. Laman ishtarahu, duk wanda yake sihiri, duk wanda yake sihiri, ka zo ka ba da kuɗi a maka sihiri, ko kuma wanda ya sihiri, duka sun shiga. Allama Usaimin yake cewa sun ɗauki abubuwa guda biyu. Kai da ka ba da kuɗi aka maka sihiri, kai da ka zo aka maka sihiri, ke da kika zo aka miki sihiri, da wanda ya sihiri duk gaba ɗaya sun sani. Malahu fil akhirati min khalaq, lahira ba su da komi, komi ba su da alahira. To kun ga ba a mazancen duniya, nan duniya ai an ambata muna yadurruhum wala yanfa'uhum nan duniya, to sai kuma aka ce lahira min khalaq. Kaga kenan shi kin da cewa duk wanda yake yin sihiri, duk wanda yake zuwa ana mishi sihiri, to da duniya da lahira babu komi gare shi na albarka, babu komi gare shi na alkhairi, babu komi gare shi na lada. Allah ya ce wala bi'sa ma sharu bihi anfusuhum, tir da abunda rayukansu suke raya musu na yin sihiri, na zuwa wajen matsawa, na zuwa wajen bori. Wancan sati kuma duk abin da aka saukan mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce law kanu ya'lamun, da sun sani, da sun gane cewa duniya sihirin bai amfanar da su, da sun gane cewa a lahira in suka yi sihirin ko kuma suka zo aka wani sihirin ba su samun komi na alkhairi lahira, to da ba su yi shi ba. To wannan rashin sanin makoma, abin da za su samu lahira, sannan kuma da rashin sanin cewa fa'ida nan duniya ba su da ita, to waɗannan abun sun manta da shi, suna ga duk abun da suke samu yana taɓarɓarewa. Duk wanda kaga yana sihiri, to wallahi ko ma menene ya samu zai rasa shi a duniya. Za ka gan su ga sunan suna cikin wani irin hali na tsoro, hali na talauci, hali na masifa, da ka gane shi ka san da cewa wanga ba mutum ne na gari ba. Kallon shi kaɗai kai kana gane cewa akwai matsala cikin rayuwar shi nan duniya fa kenan. To kuma lahira Allah ya ce muna malahu fil akhirati min khalaq. Kai da ka tafi ma da aiki na ƙwarai lahira ana cikin masibu na lahira, ya ka kwashi balantana wanda shi bai ma da komi ba. Allah ya tsare mu. Wannan fa yana nuna cewa sihiri babu albarka a cikin shi. Jama'a a daina sihiri, mata a daina sihiri, maza a daina sihiri, kowa ma ya tuba ya bar sihiri. Sannan kuma malamai suna ƙara nawa a nan cewa Babu wani abu wanda zaka bi ya kasance ya sihirce ka kamar duniya. Ita duniya sihirinta yana makabce mutane, sihirinta yana ɗimoce mutane. Abu Abdullahi al-Qurtubi a cikin tafsirinsa yake cewa ya kawo wasu asar, wasu hadisai daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuna cewa duniya ta yi komi iya sihirce mutum. Amma duk da yake wannan asar kin mahi yawancin su ba su inganta ba, hadisai ne waɗanda akwai rauni cikin su. A ya kasu yana cewa duniya, wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duniya ta yi sihirce mutum fiye da yadda waɗancan da aka ambata cikin aya suke sihirce mutum. Duniya ita ce wadda idan mutum ya bi ta, yake cewa za ta iya raba shi da addininsa, za ta iya raba shi da nagartarsa, za ta iya raba shi da hankalinsa, za ta iya raba shi da imaninsa. Lokacin da mutum ya mai da duniya gaba, ita ce kaɗai yake so, shi dai kuɗi su zo ko ta halal ko ta haram, wani ce idan aka tara sai a ware, to bai san lokacin da zai mutuwa ba. Ya ce su zo ta halal da ta haram, in aka tara in so sai a ware, to bai san lokacin da shi kuma zai bar duniya ba. Kaga wannan idan shi sun makabce akan neman duniya. Wannan fa ya yi sihirin mai sihiri zama sihiri, saboda ita za ta raba ka ne da addininka, za ta raba ka ne da duniyarka, kuma ta raba ka da lahirarka. Duniya za ka samu kuɗin da za ka ma kasa cin su. Shi yasa dakkare da ka bi duniya, dakkare da duniya ta shagaltar da kai akan addininka, dakkare da duniya ta shagaltar da kai akan zaman ka mutumin kirki, dakkare da. Wani malami yake cewa hiya duniya aqallu min al-qalili wa ashiquha azallu min az-zalili summa bi sihriha qauman wa tu'mi fa hum mutakhayyiruna bila dalili. Yace ita duniya in dai akwai abun da yake dan kaɗan, to duniya ta yi shi zama ɗan kaɗan. Sannan masoyin duniya yake cewa shi kuma azallu min az-zalili, in dai akwai kaskantacce to shi kuma yayi kowa zama kaskantacce wanda duniya ce kaɗai yake nema. Tusammu bisira ya ce tana kumurcewa da sihirin ta ƙaumar wasu mutane, wata umi ƙauman, kuma sai ta makabce wasu. Wasu za su kurumce akan neman duniya ba su ji ba su gani, wasu kuma za su makabce akan neman duniya ba su ganin komi sai dai duniya. Babu ruwan shi da lokacin sallah yayi, babu ruwan shi da lokacin karatu ya ta yi karatu, babu ruwan shi da duk wani abu wanda yake na Allah ne. Shi kawai duniya, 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 duniya. Allah ya raba mu da wannan duniya. Allah ya sa ta cikin hannayenmu, gai ya sa ta cikin zuciyoyinmu. Da in ta shiga cikin zuciyar mutum, to shikenan za ta kurumta shi, sannan kuma za ta makabta shi. Malami yake cewa fa kun mutakhayyiruna bila dalil, sai ga mutum na ta rudewa babu dalili, to duniya ce ta sihirtar da shi. Allah ya raba mu da wannan sihirin na duniya. Allah madaukakin sarki sai ya ce walau annahum
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Allah ce walau annahum amanu wattaqu lamasubatun min indillahi khairul law kanu ya'lamun. A kan da mutum da wannan aya, duk wanda yake son ƙarin bayani a ƙarƙashin wannan aya ta wattaba'u, sai ya tayi bibi tafsirin Ibn Kasir, ya ambaci muhimman abubuwa game da sihiri da kuma nau'o'i kusan 10 game da sihiri. Akwai sihirra kala-kala, amma nan ba muhalli ne wanda za mu ambata ɗaya bayan ɗaya, za mu taƙaita bayani ne kamar yadda muka taƙaita. Allah ya samu abin da muka ambata albarka. Dole ke son ya faɗaɗa bincike akan wannan mas'ala, akan wannan aya, to sai kuma tafsir na Imam Ibn Kasir, sannan kuma da Ma'alim Tanzil na Imam Al-Baghawi, sannan kuma da tafsir Al-Muharrar na Imam Ibn Ashur. Waɗannan tafsiran guda uku mutum zai iya koma can, ko kuma ya dawo Al-Jami' li Ahkamul Qur'an na Imam Abu Abdullahi Al-Qurtubi. Allah madaukakin sarki ya ce walau annahum, da dai sun sani, walau annahum amanu, da dai sun yi imani da Allah, wattaqau, suka sa taqwa game da Allah, suka ji tsoron shi, to la masubatun min indillah, da sun gane cewa ladar da za su samu, sakamakon da za su samu wajen Allah, khairun, ya yi musu alheri game da su ta sihiri. Law kanu ya'lamun, da dai kan an sake maimaita cewa da dai sun san abin da ke wurin Allah ya yi musu abin da ke nan duniya, to da sun bar komai sun kama Allah ne.
Kaga nan Allah ya nuna mana cewa walau annahum amanu, kaga rashin imani har yanzu ana tabbatar mana da cewa dai mai sihiri da mai zuwa wurin su duk kafirai ne. Kaga sai ake ce walau annahum amanu, can walakin na shayatin kafaru, nan kuma walau annahum amanu. To duk wanda bai da imani me ke gare shi? Kafirci. Wannan shi ake cewa mafhumul muhalafa a cikin usul fiqh. Da dai sun yi imani da Allah, wattaqau, suka ji tsoron Allah, ka kenan sai da imani na gaskiya ga Allah, sannan kuma sai da jin tsoron Allah. Wannan shine zai iya hana mutum yin sihiri ko kuma zuwa wajen matsafa. Allah ya ce da sun sani to la masubatun min indillahi khair, da wani abu da za su samu na lada, na sakamako, na alheri, na pause, ita ce aljanna, to da yayi musu alheri. Law kanu alamun, da sun san haka. To sai dai ba su sani ba, sun kama abun da yake son ransu ne, sun tafi sun yi sihiri, sun tafi wajen matsawa, sun tafi wajen 'yan sihiri, sai kasance ba su da duniya sannan kuma ba su da lahira. Allah ce zalika huwa al-khusran al-mubin, wannan shine asara bayyananna, baka da duniya baka da lahira. Allah ya raba mu da irin wannan asara. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Allah madaukakin sarki yake cewa a ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, la taqulu ra'ina, duk ku ce kalmar ra'ina, duk ku ambace ta, wa qulun zurna, sai dai ku ce manzala a ɗan jira mu, wasma'u, sannan kuma ko kuma ku saurara muna, walil kafirina azabun alim. Allah ce da kafirai azaba mai radadi ta tabbata gare su. Malaman tafsiri sun yi kaito cewa game da saukar wannan aya, menene sababin saukarta? Yahudawa kamar yadda al'adar su take shine yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, suna juya kalma akan inda take. Su kuma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su ambatan kowace kalma sai a mahallinta. Shi duk mu'mini musulmi na gaskiya to kalma yadda take haka ne yake yin ta. Shi kun ba Yahudi yana da abin da ake ce ma harshen damo. Kalma tana iya ɗauka walaƙanci, sannan kuma tana iya ɗauka abu wanda yake daidai. To su haka suke ambatawa. Misali haka shine yayin da suka zo yin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallama, me suke cewa? Assalamu alaika, wai mutuwa akan ka. Kaga assalamu alaika, assalamu alaika, to assalamu alaika yake kamar ce aka yi assalamu alaika, manzo Allah ce wa alaikum, kuma dai mutuwa tabbata akan ku, ta koma can gare ku mutuwa. Kaga assalamu da assamu kamar ɗaya na. To Yahuda haka suke yi. To haka ita ma wannan kalma ta ra'ina, wannan kalma ta ra'ina tana ɗauka wawan cikinmu, tana ɗauka ɗan saurara muna ba mu gane ba, a sake maimaita muna, a ɗan jira mu mu fahimta sannan a ƙara muna, duk tana ɗauka haka. To su kuma Yahudawa sai suna ambatanta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin kalma ta farko. An gane ko? Su kuma muminai suna ambatanta a matsayin kalma ta biyu, kalma ta ladabi, kalma ta da'a. To ka kenan an samu bambanci. To Allah madaukakin sarki dai ya tsarkake sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan ganin wata kalma ba ma cikin sun sani ba, gasu dai mummunan kalma ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce musu ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, la taqulu ra'ina, duk ku ambaci kalmar ra'ina wanda take ɗauka magana guda biyu, ko wawan cikin mu ko kuma a ɗan saurara mana. To wannan kalma ku sahabbai da ku ambace ta. An gane ko? Menene za ku cewa dan ku bambanta kanku da Yahudawa? Abu Abdullahi al-Qurtubi yake cewa Allah madaukakin sarki tun a cikin Qur'ani kan dan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin hadisi cewa mu saba ma Yahudawa cikin duk abin da suka yi, Alqur'ani ya koya mana. Kaga nan wannan kalma sai aka ce mu saba musu. La taqulu ra'ina wa qulu zurna, aka ce sai ku ce unzurna, intazirna, A ɗan saurara muna, wasma'u, a ɗan dakata muna, a ɗan saurara. Irin wannan kalma ya kamata ku ambata, irin su ya kamata ku riƙe cewa wanda ma'anarsu gudana da an ce unzurna, kowa ya san abin da ake nufi. Wasma'u, isma'u lana, a ɗan ji muna mu gane, a ɗan ji muna kaɗan, to wannan kowa ya gane abin da yake nufi. Ma'ana guda take ɗauka, ba ta ɗaukan ma'ana biyu. Kun ga tun a Alƙur'ani Allah ne mun cewa mu saba musu, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mu saba ma Yahudawa akan duk wasu abubuwa da suke, to mu saba musu. Na Allah yake cewa walil kafirina azabun alim, ga kafirai azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga nan suka hannu, suka bar ambata wannan kalma ta ra'ina, suka koma suna cewa unzurna wasu. Wannan abun da suka koma ambatawa kenan. Allah madaukakin sarki ya ce ma yawaddu allazina kafaru, ai waɗanda suke kafurai ba su gurin min ahlil kitabi, daga cikin Yahudawa ko kuma Nasaru, walil mushrikina, da kuma mushrikai, ba su gurin ayyunazzala alaikum min khairin min rabbikum, ba su son wani alheri daga ubangijin ko ya sauka gare ku. Wallahu yaqtasu bi rahmatihi man yasha, shi kuma Allah yana keɓanta rahamarsa da wanda ya ga dama. Wallahu zul fadl azim, Allah ma'abuci falala na mai girma. Kaga fa Allah ya nuna mana cewa ma ya waddu allazina, ai ma ya tamanna, ba su buri ko kaɗan kafin allazina kafaru, waɗanda suka kafirce, min ahlil kitabu, daga cikin Yahudawa ko Nasaru. Ai aka ce in tamsaskum su'un, in tamsaskum hasanatun tasu'uhum, wa in tusibkum musibatun yaqulu qad akhadna amrana min qablu wa yatawallaw wa hum farihun. To kaga wannan yana nuna cewa daga cikin munafukai akwai masu irin hali na Yahudu, wanda idan alheri ya same ku sai su ƙi jin daɗi, idan kuma sharri ya same ku sai su ce a dama ba mu kai tare da su ba, da mu ma ya same mu. To kaga su kuma Yahudawa Allah yake cewa ba su guri ko kaɗan. Malamai suna cewa wannan masila ta ba su guri ko kaɗan Yahudawa da kuma Kiristoci waɗanda suka kafirta daga cikinsu da kuma mushrikai. Ai dama waɗanga mutanen guda biyu su ne suka fi tsananin adawa gawa ga muminai. Allah ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu al Yahuda. Ko saka ce mi walladina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara dalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum. To ka gani wannan yake nuna cewa ashe Yahudawa da Kiristoci da mushrikai duka makiya ne ga musulmai, duka makiya ne ga muminai. To fa ba su guru wani alheri ya sauko muku daga wajen Ubangiji. Duk wani abu da kuka samu na alheri to yana bakanta musu rai. Daga cikin alherin da yake bakanta musu rai bai kai izo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a matsayin shi na annabi, sai suka ga ba su jin daɗi ko kaɗan saboda bai hito cikin su ba. Yahuda bai hito cikin su ba, Kiristoci bai hito cikin su ba, mushrikai su kuma suka ce me yasa ba a ba rajulun min alqaryatayn azim, me yasa ba a bashi annabta ba? A gani ko wannan duka suna gurin cewa inda ma duk abin da kuka samu na alheri ya gushe muku. Allah ya ce kuma ba su sani ba, wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Allah yana keɓanta rahmarsa ne da wanda ya ga dama. In kaga Allah ya yi wa ni'ima, ka ji kana ƙyashi, to da shi ne kake ƙyashi ko kuma da Allah wanda ya bashi? Shi aka ce mai hasada yana hasada ne, amma kuma da wa yake? Da Allah yake, saboda Allah ne ya ba wa na falala. To ta yaya za ka yi wannan falalar da Allah cewa Allah ne ya ba Allah ne ya hasada yana cikin wannan hali irin na Yahudu. Kaga Allah yake ba da falalar shi da wanda ya ga dama, Allah ya ba mu falalar shi. Ka yi kyashi wani Allah ya ba shi falala, kai ma sai ka kai ka roki Allah ya baka falala. Wallahi fadlul azim, Allah ma abuci falala ne mai yalwa. Allah yana da yalwa falala. Aka ce Allah abin da yake da aka roƙe shi komi ya baka, kamar ka tsoma a to abin da ta fitar wannan tab in ma ya hito, to shi ne abin da yake na arziki. Allah kina Allah na falala ne. Samu albarka a yau. Bayan sallah insha Allah za mu tashi daidai kan gaba manan sa min ayatin aw nasiha, amma daga nan za mu ambaci wasu abubuwa da suke 10 da muke cikin su da Hijja. Suna girmama gomammaki guda uku, 10 na ƙarshen Ramadan, da 10 na farkon Muharram, da kuma 10 na ƙarshen watan Zulhijja. Wannan shi ne asharat wanda suke girmama da ibada a cikinsu. Mun dai ambata 10 na ƙarshen watan Muharram, mu ambace su, an san falalar da ke cikinsu. Allah ce daga cikinsu akwai Lailatul Qadr, kuma aka ce Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Kaga wannan 10 masu albarka kenan na ƙarshen Ramadan ko? Sannan kuma 10 na farkon watan Muharram, su kuma daga cikinsu 10 na farkon watan Muharram akwai ranar Tasu'a da kuma ranar Ashura. Daga nan kuma akwai 10 na ƙarshen na farkon watan Zulhijja, na farkon watan Zulhijja su kuma an ambaci falalar su falala mai girma. Manzala sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa babu wasu kwanaki guda 10 waɗanda inunuka guda 10 wanda aikin alheri yake kyau a cikinsu, yake lada a cikinsu, kamar waɗannan kwanakin guda 10 na farkon watan Zulhijja. Aka ce manzala ko da jihadi, manzala ce ko da jihadi, sai in mutumin da ya tafi jihadi da shi da dukiyar shi ba abin da ya dawo. Wannan riwayar Tirmidhi kenan. Manzala sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi wanda Imam al-Bazzar ya fitar da shi, haka Imam Ibn Hibban da kuma Albani a cikin silsilatul ahadith sahiha, manzala ya ce babu wasu kwanakai masu falala waɗanda suka kai waɗannan kwanakin guda 10 na farkon watan Zulhijja falala a wurin Allah. Saboda ni Allah ya rantse da su a cikin Alƙur'ani, Allah ya ce wal fajr wa layalin ashar. Wannan su ne layalin ashar wajen jumhurin mufassirin, kamar da Imam al-Baghawi ya ambata a cikin Ma'alimut Tanzil. Sannan kuma bayan shi Imam Ibn Kasir haka yake cewa wannan zancen da Imam al-Baghawi ya zaba shine ingantacce, cewa Allah ya rantse da wannan kwanakin guda 10. Asiri a cikin tafsirinsa shi kuma yake cewa Allah mai girma ne, to bai rantsuwa sai abun da yake da girma. Girman waɗannan kwanakin guda 10 ne yasa Allah ya rantse da su. To shi sa aka ce babu wani aiki na alheri da za ka yi a cikin inunuka kamar wannan kwanakin guda 10 na farkon watan Zulhijja. Abun da ake son mutum ya yawaita yi shine addu'a. Kwanakin ƙarshe na watan Ramadan abun da ake son mutum ya yawaita yi shine ibada. Kaga can ibada nan kuma yawan addu'a, shi yasa akwai ranar Arfa a cikin su. Kaga wannan shine falalar waɗannan kwanakin, Allah ya rantse da su. Sannan kuma ga hadisai ingantattu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun bayyana da falalarsu. Shi yasa ake son mutum ya dage a cikin waɗannan kwanakin da abubuwa na alkhairi. Sannan kuma su ne aka ambata cewa ayyamul ma'lumat. Allah yake cewa wa yazkurullaha fi ayyami wa yazkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqakum min bahimatil an'am, can a cikin suratul Hajj kenan. Kaga ana son a yawaita ambata Allah a cikin waɗannan kwanakin masu falala. Sannan kuma daga cikin ƙarin falalarsu akwai yawm Arfa, Arfa, rana mai girma, ranar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa addu'ar da ni da manzanni da suka gabace ni ita ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan ita ake son mutum ya riƙa maimaita ƙwarai a ranar Arfa. Kuma ranar Arfa rana ce wanda Allah yake intar da mutane wanda suka cancanci a sa su wuta, Allah ya sa su aljanna. Allah ya intar da mu a wannan rana mai zuwa ranar Arfa. Shi sa ake son waɗannan kwanakin guda 10, duk gabaki ɗayan kwanaki guda 9, idan mutum zai iya azumta su to ya azumce su. Ina ga akwai manya-manya gaba gare ni ga sunan masha Allah, na san ma sun fara ko tun shekaran jiya aka fara. To kaga ana son mutum ya kai har rana ta tara, rana ta Arfa. To ko dai ka zaman to raggo kamar mu, to ya kasance Arfa dai ka azumce ta, saboda akwai falala da kuma yawuwar zunubi a cikin wannan rana mai albarka. Allah ya ba mu iko yi. Sannan kuma ko da ana biyan mutum azumi, ko mace ake biyan ta azumi wanda ba ta yi ba na Ramadan, za ta iya yin wannan azumin na Arfa, saboda rana guda ce a shekara. An gane ko? Ba ɗaya ne ba da wanda suke ba da fatan cewa in ana biyar ka azumi To ba za ka yi ba, a'a, wannan fa za ka yi azumka ne masu zaman kansu, wanda in sun wuce maka kuma sai wata shekara, ba ka sani ba za ka zo ko ba za ka zo ba. Allah dai ya kai mu arfan lahiya, za mu azumce shi insha Allah. Ko ana biyar ka ko ana biyar ki azumi, to za ki iya ki azumce su daga baya. Wanda ake biyar ki na Ramadan ko wanda ake biyar ka na Ramadan, to sai ka rama su. Sannan kuma kamar yadda aka ambata, wannan Arfa za a yin ta ne ran Juma'a ko kuma wasu na ganin wai ba za a ɗauki azumi ba ran Juma'a na nafila, sai in za ka haɗa ko da samedi da jeudi da vendredi. Wannan ya saba ma mai yawa daga cikin nassosin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Kowace rana ana yin azumi na nafila, musamman wanga azumin da za ka yi ba ka yi shi ne ba a matsayin shi na nafila wata, a'a, sai dai nafila ta musamman na Arfa. Kai azumin Arfa na kai, ba azumin nafila ne, azumin Arfa ne kai, kuma kai daidai ne da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata su a cikin hadisi. Idan dai yayi daidai da muritan kasuwa ko yayi daidai da kasuwa ko yayi daidai da Juma'a, ana iya a ɗauki wannan azumi babu matsala. Sannan kuma mutum zai iya wuce da shi saje da akwai masu tambaya a ce to malam, na tashi ban yi sahur ba, zan iya in wuce da shi? Kwarai ko za ka iya ka wuce da shi, za ka iya ki wuce da shi ko da mutum bai yi sahur ba. Dama yin sahur akwai dai albarka cikin kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, amma yin sahur a matsayin shi ba zai iya ɓata mutum azumi ba. Ba za ka iya ce ba za ka ɗauki azumi ba saboda baka yi sahur ba, mutum zai iya shi ɗauki azumin shi. Sannan kuma ana son mutum ya yawaita yin sadaka a cikin waɗannan kwanakin guda 10. Ana son mutum ya riƙa karanta Alƙur'ani mai girma, musamman musamman ga waɗansu da ke gabana, ina ganin wasu har sun yi sauka ɗaya ko ana son mutum ya yi sauka da yawa a cikin wannan watannin, a wannan kwanakin masu albarka. Idan mutum dai ya kasance rago gaskiya ƙwarai zan ce, to irin mu to yayi ko da sauka guda cikin wannan kwana 10 dai yayi sauka guda. Ka kullum akalla malamin mutum zai karanta izibi nawa in zai sauka? Izibi uku ko uku ne? To ka kenan dai uku ko da mutum ya zauna zai iya karanta uku ko ya shidda, shidda, eh shida. Mutum zai karanta izibi shidda a kowace rana, to wannan zai tabbatar mishi da zai sauka cikakka a wannan kwana, kaga zai samu albarka, ƙarin albarka. Sannan kuma ana son mutum ya lazimci abubuwa guda uku. Kaga wannan kwanakin ne masu falala, ba za a so wannan kwanakin su rizke ka kana cikin hali na zunubi. Abu na farko daga cikin uku shine tuba ga Allah. Kai tuba na gaskiya ga Allah. Allah ya ambaci mu'minai ce ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Takkare da waɗannan kwanakin su wuce baka yi aikin da Allah zai gafarta maka ba, baka tuba ga Allah, baka tuba ga Allah, ka tuba ga Allah, ki tuba ga Allah, mu tuba ga Allah. Tuba na gaskiya, tuban da ba za mu dawowa baya ba warware tuban. Wannan shine ake son mutum ya sa da kanshi, dan baka san lokacin da mutuwa za ta zo maka ba. Duk wani abu da kake yi, Allah zai iya karɓar tubarka matuƙar dai mutuwa ba ta zo maka ba. Matuƙar rana ba ta hito ba daga yamma, to Allah zai karɓar tubarka. Dan haka in tuba, ka tuba, mu tuba zuwa ga Allah. Allah muna tuba a gare ka, Allah ka karɓi tuban mu. Yi tuba na gaskiya a cikin waɗannan kwanakin. Duk wani abun da ka san kana yi, duk wani abu da ka san kina yi, to ki ƙoƙari, ka yi ƙoƙari ka bari, ki ƙoƙari ki bari, ki tuba ga Allah. Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna? Wani sa mutane Allah ce ba su tuba ga Allah, suna istighfari ga Allah. To dan haka waɗannan kwanakin masu falala, baka sani ba, baki sani ba in Allah zai sake haɗa ka da su, in Allah zai sake haɗa ki da su a shekaru masu zarwa. Da haka mu ribace su domin mu tuba ga Allah. Sannan kuma abu na biyu, al'azam aljadi alagtina muhazil ayyam bil a'mali wal aqwali as-salihah. Mu lazimci ayyuka na alkhairi, ayyuka na furci irin su azkar, irin su karatun alqur'ani, da kuma aiki wanda jikinka ne yake yi kamar sadaka, kamar yawaita nafiloli, kamar ɗaukar azumi. Wannan su ne abubuwan da ake son mu lazimta a wannan kwanakin masu albarka. Allah ya ba mu iko yi. Wannan kwanakin ba su da nisa ba. Yau ne ake uku, gobe huɗu. Tun yau da wuri kana iya samu kanka ne cewa gobe zan tashi da azumi insha Allah, gobe zan yi sadaka kaza, gobe zan karanta izibi kaza na Qur'ani, gobe zan yi kaza na alheri, gobe zan yi sallolin nafila kaza, gobe zan yi kaza. Ko yau tun yau da dare zaka fara.
Duk lokacin da ka ji wani aiki na alkhairi, to ba za ka jira ba har wani lokaci ya zo ka yi shi, a da ka yi shi ne to ya kamata ka aikata shi. Allah ya ba mu iko aikatawa. Abu na huɗu, abu na uku na ƙarshe, albu'ud anil ma'asi, mutum ya nisanta daga saɓon Allah. Saboda mi? Saboda saɓon Allah shi yake iya jawo maka fushin Allah. Saɓon Allah shi yake jawo maka masiba da bala'i da abun da baka yi tunani ba. Raida Allah da yin istighfari da tuba ga Allah shi zai iya jawo maka da'a Allah, shi zai iya jawo maka rahama Allah. Ai Imam Shafi'i ya ce ana nassanta nassi gare shi lokacin da yake cewa zunubi wanda ne in ji malami na ya ce shi ne yake sawa har da ka take tsayawa, saboda bai yiwuwa saɓon Allah ya daidai da rahama Allah. In ka ga ma kana saɓon Allah, Allah yana ta yalwanta maka, to ka sani da tallan laɗiya ce ake maka, ta lalace ake maka, wata rana za a kama ka. Idan kuma ka ga kana cikin wasu abubuwa da ba su kamata ba bayan ka tuba ga Allah, to dakkare dakkare yin saɓon Allah. Saɓon Allah shi yake kore maka rahama Allah. Malamai suka ce Allah yana nisantar da wanda yake saba mishi akan rahama shi. Duk wani abu da kaga kana so ka kasa samu, to ka tsaya kai tunanin cewa menene nake ma Allah, Allah ya hana ni kaza. Allah ya hau da asbab wanda idan ka bi su zaka samu, to sai kai ka baka samu ba, me yasa? Sai ka tsaka tambaye kanka menene nake yi ma Allah wanda Allah ya kushi da ni har ya hana ni kaza. Kuma idan baka komi kaga cewa kana tuba ga Allah a kowane lokaci baka samu ba, to alheri ne Allah yake maka tanadi a gobe lahira, zaka ji daɗin shi a lahira. To dai kaga abu na uku, mutum ya nisanci zunubai, ya nisanci saɓon Allah, yi da mutane, ƙarya, zina, shaye-shaye, cin haramun, zalunci, zagin mutane, duk wani ɗa'a wanda take bata da kyau ka bari. Allah ya ba mu ikon bari. Wannan su ne abun da ake son mutum ya lizimta a cikin waɗannan kwanakin masu albarka. Sannan kuma gaba ta biyu, akwai rana ta sallah, babbar sallah. Wasu abubuwa ake sa a gabatar a wannan rana. Wannan rana kamar yadda muka sani ita ce rana ta biyu ta idin musulmi. Bayan an ƙare azumi za a yi idi, sannan kuma yanzu baya an ƙare hawan Arfa za a yi idi. Wannan ita ce ake ce ma da Hausa da ko babbar sallah ko? Kaga Hausa suka ce akwai ƙarama da babba. Yalla dan ana cin nama ko mi sai dai mun tambayi tsohi. Wannan babbar sallah da za mu shiga cikin ta, akwai abubuwa wanda lokacin da mutum ya shirya ya sami cewa zai yi hadaya, zai yi a layya abuhiya, to aka ce ba zai yi aski ba, aka ce ba zai ɗebe aka yi ba. Waɗansu malamai sun tsananta sun kai abun a matsayin haramci. Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa hadisi na 1977, Imam Muslim ya fitar da shi yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yayin da kwanaki guda 10 suka shigo na watan Zulhijja, to kuma mutum yana sa ran zai yi layya, to gai ya kama wani abu na gashin shi ko kuma na akadansa. Kumbanci Imam Muslim, malamai sun fitar da wannan hadisi, musamman Abi Dawud ya fitar da shi, Tirmidhi ya fitar da shi, Ibn Majah ya fitar da shi, haka Sunan Darimi mai Imam Darimi ya fitar da shi, Imam Ahmad ya fitar da shi, malamai sun fitar da shi da yawa. A Imam Nawawi a cikin sharhin da yawa Muslim, Al-Minhaj da sharhi Muslim ibn al-Hajjaj, yake cewa kandan shi akwai mai ma'alimus sunan Sulaiman al-Khattabi, kun ga akwai ma'alimut tanzil na Imam al-Baghawi tafsir, akwai kuma ma'alimus sunan shi kuma sharhin Abi Dawud na Imam Sulaiman al-Khattabi. Yake cewa wannan hadisin wasu malamai sun tafi akan cewa haramun ne mutum ya yi aski, haramun ne mutum ya ɗebe aka yi idan zai yi layya. Waɗansu malamai suka tafi akan cewa a ba haramun ne ba. Daga cikinsu akwai Imam Shafi, yana ganin cewa makaruhi ne. Imam Abu Hanifa ya ce ko karhanci babu, kana iya kai aski ka ɗebe aka yanka. Imam Malik yake cewa ba a dai so ba, alan nadab.
Wannan magana ita ce mai Muktasar ya ɗauka, Mukhtasar Khalil, wanda aka sani na ƙarshe a cikin mazhabar Imam Malik, ya tafi akan cewa alal nadab ne mutum ba zai yi aski ba kuma ba zai taɓa akahi ba. Malamai da suke tafi akan cewa haramun ne, Imam Shafi'i ya ce musu layya ita da kanta ai ba dole ce ba ko? Layya sunna ce. Idan mutum bai yi layya ba, sha aka yana da zunubi ko bai da? Ba za a ce ba ko? To ta ya za a yi kuma a ce mutum dan ya cire aka ko ya cire gashi a ce kuma ya yi haramun? Idan aka ce haramun ma ana nuhin idan ka yi shi kana da zunubi, shi ne aka ce haramun. Amma idan aka ce makaruhi ana nuhin abu ne ba a so kai ba, amma dan kai ba za ka samu zunubi ba. To malaman da suke ta akan cewa haramun ne, daga cikin su akwai su Ad-Dawud Zahiri da kuma wasu malamai daga cikin Shafi'iyya. Kaga wannan kamar ya saba ma ka'idodi ko abin da ba dole ba gare ka, kuma wani abu nashi sai aka ce gakkai, kuma abun in kai sai aka ce ka samu zunubi. Kaga Imam Shafi'i yake cewa wannan gaba ba za ta yi ba. To duk lokacin da ke da kwai ƙarin juna ilimi na malamai, to haka ake yi. Za ka ambaci malaman da suka ce an ce a yi, za ka ambaci malaman da suka ce ba za a yi ba. Wannan shine daraja, wannan shine albarka, wannan shine ƙarfi na ilimi. Ba wai ka ce ni abun da daga ya dace a yi shine za a yi ba, ko a yi sama ko a yi ƙasa haka nan ne za a yi ba. Kamar yadda muka ga wasu suna yi ko wata matsala in ta zo akwai saɓani cikinta, za ka ka cewa waɗancan sun ce kaza, waɗanga sun ce kaza, sai ka ce ni kuma na rinjaya akan kaza, shi kenan ka hutarsa kanka. Amma in ka ce kai dole sai abun da kake so za a ɗauka, to mas'alar baka mata adalci ba, sannan kai ma jahilcin ka ya bayyana a wannan wurin, saboda baka ka maganganu guda biyu da aka yi akan ta ba, ko uku da aka yi akan ta, ko huɗu da aka yi akan ta, duka zaka kasu. In akwai ra'ayin jumhur sai ka rinjayar da shi. Kamar irin wannan matsala, jumhur sun ta akan cewa makaruhi ne dai ka cire gashin ka ko kuma aka hanka, bai kai da haramci ba. To amma idan ka ce haramun ne, kai shirinka, baka ambaci wanda suka ce alan nadab ba, baka ambaci wanda suka ce babu karhanci ba, baka ambaci wanda suka ce da karhanci ba, to ka zamanto mu'assi, wanda ake ce ma yana da ta'assubanci akan abin da yake bi. To wannan ta'assubanci haramun ne a cikin addini, saboda kana son ka sa mutane ne akan ra'ayinka ko da ko ra'ayinka bai yi ba. Wannan kuskure ne a cikin ilimi, an gane ko? To alal nadab mutum ba zai cire gashi ba. Kuma idan aka ce gashi, ko da irin gashi da ke jikin mutum, ya danganci gashi na hamata ko kuma na gaba ko kuma na kai, haka zalika aka yi su ma ko na hannu ko na cine. Sannan kuma mutum zai yi layya wanda ya samu dama. Manzo Allah na cewa wanda yake da abin layya da ya ba gan ma ya kusanci masallacin nan mu a gani ko haka ma ana tsananta ne dan ma ka kai idi, in ma baka yi abin layya kuma kana da abin da zaka yi shi. Sannan ba za a ɗauki bashi ba domin a yi layya, a ba za ka ɗauki bashi ba sai in kai ma'aikacin gwamnati ne wanda ka san cewa wata za a biya ka, to za ka iya ka ɗauki bashi domin kai dama kana da inda za ka samu kuɗi a wata, ko kuma ka yi wani aiki kana jiran a biya ka, ko kuma ka kawo wasu kaya kana nuhin su sayu, ko kuma wani ya ba kuɗin ka, wannan kana aikata bashi domin ka yi. Amma wanda bai da halin, to gayyayi gayya wahal da kanshi akan abun da ba wajibi ba gare shi. Sannan kuma ana layya ne da rago ko tunkiya, da akuya ko bunsuru, rago ko tunkiya wanda yake shekara guda ko wanda yake da wata 6 ko wanda yake da wata 8, kamar da hadisai suka ambata. Haka akuya ko bunsuru wanda suka yi shekara guda, haka saniya wanda suka yi shekara 3, 2 suna cikin na uku, shi kuma raƙumi wanda yake shekara 4 ya shiga ta 5, wannan da su ne ake layya. Sannan mutum zai iya layya da iyalin shi, sannan mutum bakwai za su iya haɗawa su sayi raƙumi ko su sayi raƙuma ko su sayi saniya ko sa. Amma ba za mu haɗa ba mu biyu ko mu nawa mu sayi rago ko tunkiya ko bunsuru ko akuya. Waɗancan mayya aka tabbatar suwa ba da waɗanda ƙanana ba. Sannan kuma za ka iya sai ma waɗansu bayan Allah su ma su tai su yi layya. Kuma muna addu'a Allah ya ba mu kuɗi duk mu sai mu kowa ya layya. Allah ya ba mu abin da za mu yi layya. Sannan kuma wannan nama na layya ba za ka aje ne ba kai da iyalinka, a'a, za ka aje ɗaya cikin uku, ɗaya cikin uku ka ba da shi kyauta, ɗaya cikin uku ka ba da shi sadaka.
Akwai bambanci tsakanin kyauta da sadaka. Kyauta shine abin ƙwarai ake ba da kyauta, abu mai nauyi in ji Hausa ake ba da kyauta. Ita kuma sadaka ana ɗan ba da abin da bai kai da na kyauta nauyi ba. Sannan kuma wanda kake ba shine talakawa ana ba su, sannan kuma ana ba miskinai, ana ba wanda ya zo ya roƙo ana ba shi. Sannan kuma ba irin wannan abin da muka ga ana yi nan ko ka kai mini sai in kai maka, a biya da ɗan tare haka ana rabon. To kaga wannan abun kuma tawo ba amma san kaka za a cewa ba. Kuma wanga ya shiga wanga gidan, wanga ya shiga wancan gidan, wanga ya shiga wancan gidan. Asali duk wanda ya ba a bashi kuɗi, duk wanda ya yi yana da ƙarfi to ana ba ne wanda bai yi ba. Kan kowa sai ya tsoron Allah akan ma rabon naman layya. To wannan shine. Daga nan kuma sai abu na ƙarshe, ana son waɗannan kwanakin mutum ya riƙa yin kabarbari. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamd. Tun daga fitar ka idi har dawowar ka gida, sannan kuma za a yi ta yin su ne abubuwa ake ta kamar da murya babba. Sannan kuma za a riƙa yin su a fara ana yi kowace bayan sallar farilla tun daga ra'az zahar a sallar azhar tara sallah har zuwa sallar asuba ta rana ta huɗu ake tsaidawa. Idan kun ƙirga za ku samu salloli guda 15. Wannan haka ake son a yi. Sannan kuma za a sa tufafi masu kyawu kamar yadda aka sani da iyali da komai a kai idi, sannan za a zo ziyaru da sauran abubuwan da za su iya biyowa baya. Wannan shine ƙarshen wannan gaba kenan ta abin da yake da alaƙa da layya. Sai muna addu'a ta alkhairi da masu wannan gidan, Allah ya taimake su, Allah ya tsare su, Allah ya kare su da duk abin da suke ganin sharri ne gare su, Allah ya haɗa su da duk abin da yake alkhairi ne. Muna addu'a da malamanmu irin su Malam Usman Ta'ala, Malam Ishaq da kuma su Malam Adam Usman da sauran malamanmu duka baki ɗayan su Malam Muhammad, duka muna fatan Allah ya musu albarka, Allah ya albarkatar da zuri'arsu. Abokanmu abokan gwagwarmaya irin su Malam Idris Yusuf, irin su Malam Isa Abubakar, irin su Zakariya Bukhari da sauransu, su ma duk muna yi ma junanmu addu'a ta alkhairi, Allah ya datar da mu akan daidai, kuma Allah ya kare mu da duk abin da yake sharri ne gare mu, sannan kuma Allah ya haɗa mu da duk abin da yake na alkhairi ne. Gaskiya waɗannan waɗanda na ambata to ba a cakuni sai dai a yi ta addu'a. Wannan garin fa suna ɗaya daga cikin waɗanda suke raya garin. Dubi Malam Idris, Malam Isa Abubakar, ana ta daurori, ana tabbatar da mutane. Malam Idris ana tafsiri, ana hukumomi, ana karatu, karantarwa kala kala, gashi nan ka gani ko. To wannan mutanen babu cakuni sai dai Allah ya saka da alheri. Da kaga gari ana waɗanda abubuwa, to garin ya rayu kenan. Ba abun da yake raya gari kamar ilimi, ba abun da yake nakasa gari kamar jahilci. To wannan duk da suka tashi matasa ne. To mu ma kaga sai a ce Allah ya kama mana mu duka gabaki ɗaya da mu da su. Sai ya sani ambace su abokan gwagwarmaya, Allah ya kama mana da mu da su. Sannan Allah ya haɗa hankulan mu, sannan kuma Allah ya hinda ƙyashin juna a tsakaninmu. Allah ya ba mu iko hankuri da juna, da gaya wa juna gaskiya, da tahiya ta ƙwarai tare da juna. Babu hasada, babu komai. Allah ya haɗa mu haka da alheri. Sannan kuma 'yan kasuwan muna addu'a ta alheri waɗanda suke a cikin ƙasar Nijar da ma wanda babu cikin ƙasar Nijar suke bibiyan mu a ƙasashen duniya. Muna fatan Allah ya sa albarka a kasuwanci, Allah ya taimake su gabaki ɗaya. Matasan mu da muke gaban juna ga muna masha Allah, wanda a kullum suna nan, ga sunan ba sai ga sunan su Malam Abdulsamad, Malam Abdulamin da kuma ga su Shijabir Ismail da sauransu dai. Allah ya musu albarka. Lacci za mu da suke zuwa suna halarto mu, Allah ya muna albarka ga baki ɗaya da su. Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Muna addu'a wannan garin namu Allah ya tsare mana shi, Allah ya ba mu damana mai albarka, Allah ya ba mu ruwan sama masu albarka. Wannan ƙasa tamu Allah ya tsare mana ita. Allah ya sa mu yi sallah lafiya, Allah ya sa mu ribaci shekarunmu da ƙurcenmu domin yin aiki na gari. Allah ya taimake mu da taimakonsa. Iyayenmu da su gabace mu Allah ya gafarta musu. Iyayenmu wanda suke raye Allah ya sa da mu da su mu gama duniya lafiya. Wanda ba su da lafiya a cikin su mu, to muna fata muna addu'a ta alheri, muna tawassuli da wannan majalisin namu mai albarka. Allah ya ba mu lafiya ga baki ɗaya. Allah ya tsare mu da duk abin da yake na sharri ne. Allah ya haɗa mu da duk abin da yake na alheri ne. Malamanmu daga Najeriya wanda suke turo mana da gudunmuwa ta addu'o'i da kuma goyon baya irin su Dr. Kabir Asgar da sauransu, To muna fata ta alkhairi gare su, su ma Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.